Tashi ki bani guri. Tashi! Ba na ce miki daina zuwa nan gidan ba? Shine da rashin kunya kika tako kika shigo zaki hau min bene?
Dama na so in gaishe da su Hajiya ne.
Wani irin haƙuri? Ban gaya miki ba tukunna? And this is the last warning. Kar in ƙara ganin kin zo gidan nan. Yaran nan ma fa dan taurin kai gare su. Na gaya musu ba na ƙaunar ki, ba na son aure ki. Suka zo suka aure ki. Me za a yi da irin ku? Iri irin banza. Eh?
Don Allah.
Tashi ki tafi ki bani guri.
Don Allah ka
Fita da gidan nan. Fita na ce. Tafi ki bani guri. Na gaya miki ba. Ba. Saboda yasa na kira ka. Ka san al'amarin duniya da mai rai ake yi.
Gaskiya ne wannan.
Kuma duk dodo ɗaya dai muke bauta.
Tabbas.
To abin da nake so da kai, ni ma ina na yanke hukuncin zan fito takarar gwamna.
Takarar gwamna?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji, kana ganin mun kai ƙarfin da za mu yi yin takarar gwamna a jihar nan?
Takarar gwamna? Har ma shakka kake?
A gaskiya. Da wuya abin da zai yi gaskiya. Ba za mu iya ja da mutanen da ke sama.
Ai ba ma wannan gwamnan ba. Ni a shirye nake yi takarar shugaban ƙasa. Ai ƙarfi na kai.
Amma fa kar ka manta fa dan zaki zaki shine sarki.
Zaki shine sarki, amma kuma akwai giwa, kuma takan takale shi.
Gaskiya.
Ko ka manta?
Haka ne.
A daji fa zakin yana sarautar, giwa takan taka shi ta wuce.
Haka yake.
To kuma in dai harkar siyasa ce ta ƙasar nan, me take buƙata ne? Ba kuɗi ba?
Magana ce ta kuɗi.
Kuɗi ce. To ni kuma a shirye nake. Daga miliyan 100 zuwa miliyan 5,000 a shirye nake da kashe su. Dan samu wannan nasara.
Amma ni abin da ke gudu Alhaji, kar kai asara ka ɓata kuɗinka haka.
Wai har shakka kake yi?
Gaskiya.
Har shakka kake zan samu nasara? To ashe ma baka fahimce ni ba kenan. Da gangan tun farko nake tafiya da kai.
Kamar yaya?
Ashe baka fahimce ni ba.
Kamar yaya to?
Abu fa na rayuwa, duk abin da ka sa a gaba, in ka buƙaci za ka samu nasara kansa, za ka samu nasara. Ni tun da na taso abin da na nema sai na same shi. Nasara ce nake nema kuma zan same ta. In har kana shakka, to kai ba za mu yi tafiya da kai ba. Daga yau ma ni ba za mu yi tafiya da kai ba. Ya za ka zo kai shakka ka ce wai ni ba zan nemi takara ba?
Alhaji, me ka haka?
Ha? Ya za ki to muna tare da kai, kana amini na, na buɗe sirri na, na gaya maka, sannan kuma ka zo kai ka ce wai ba za mu yi, abin ba zai yi ba.
To Alhaji, ana ganin tafiyar mu da kai ai ina ganin amana ce.
Wani irin amana? Wani irin amana? Ai amana kenan. In abin mutum ya kawo shawara, ka amince wanda ita, iyaka ka kawo gudunmawar da za ka bayar. Amma ba ka ce ba zai yiwu ba. Rashin fahimta ne wannan. Ya kamata ka san ni ga inda na dosa tuntuni. Tunda ba tun yanzu muke tare da kai ba. Kuma tun da ma haka matakin da ka ɗauka, na san za ka iya cuta ta. Za ka iya ɗaukar sirri na ka je ka kai musu.
Na haba Alhaji, ba zai Ba zai yiwu ba.
Eh mana. Za ka iya mana.
Kariya da kai ta wuce wannan.
Tun da dai haka ne, ni daga yau na yanke jakadanci da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi kuwa. Saboda ni dai daga yau na daina biya wa 'ya'yanka makaranta da nake biya musu. Na daina duk wani abu da nake maka. Kai hatta gidan da kake ciki, ai gidan ko?
Kwarai.
To, tun da ka tona mun asiri, ni ma ba zan tona ma ba. Saboda haka daga yau, ka je ka tattara kayanka ka bar min gidana. Kawai shi. Har in kawo magana wai zan yi takarar gwamna, kana ce min wani menene ba zai yi ba. Haka ake yi. Mun taho da kai rayuwa doguwa tun muna matasa har mu zo yanzu. Sannan ka zo ka ce mun
Ina so, ina so, shi kenan Alhaji, babu, babu, babu.
Wani irin babu komai?
Ba komai, ba komai.
Ai za ka iya nuna, za ka iya mun butulci irin wannan.
Za mu yi ƙoƙari.
Za ka iya zuwa ka sayar da ni. Ba na son irin wannan wallahi.
Ba komai, ba komai. Kwantar da hankali.
Kai na ɗauke ka amini na ne ba.
Kwantar da hankalinka. Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ko wani yaro wanda ya san menene ake nufi da siyasa a garin nan zai iya ja da kowa, zai iya shirya dukkan abubuwan da za a yi nasara. Insha Allah zan neme shi, zauna da shi domin mu ga mun cimma gaci. In Allah ya so ya yarda. Yawwa. Wannan alƙawarin. In Allah ya so ya yarda.
In aminin ka ya ce ga abin da yake so, kar ka ce ba zai yi ba. Goya masa baya.
Gaskiya ne.
Amma ba ka ce ba zai yi ba. Ba ga dare na ɓaci ba kan wannan.
Gaskiya ne. In Allah so ya yarda mu ga ta yadda za mu bullo wa abu. Domin shi wannan yaron idan ka ce ma ainihin ya salwanta mutum dukiyarsa ko wani abu na da zai iya.
Ko menene? Ni a shirye nake in hallaka mutum ma saboda wannan takara fa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yawwa. Sai a yi bashi. Wallahi in ya shiga gabana zan yi bashi.
Zan same shi.
Ina ka je wajen Hajiya.
To.
Ta baka daloli za su ma wuya canji ko kuma a maka a cuce ka a wajen canjin.
Eh, kwarai.
Ta baka dala 100,000, naira 500,000 kawai.
To, na gode, godiya nake. Allah saka da
Je ka fara abin da za ka yi. Duk yaran nan ka dan same su ka nuna musu bukata ta.
Insha Allah zan tattara Eh.
Eh, ka gane?
Allah da yi.
Kuma akwai kwamiti da na hada da kai a ciki.
To. To.
Jibi za mu fara zama.
To, babu laifi.
Fito da hanyar da za a gudanar da wannan zaɓe.
Gaskiya.
Yau.
To, shikenan.
To, na gode.
To, na gode. Godiya nake, na gode kwarai. Allah saka da.
Eh, ina jin ka, ina jin ka. To me yayi, me yayi? Ai abin da na duba yadda muke tare da shi. Kar ka manta cewa fa shekaran jiya ba muna tare da shi, kuma na ba da dama ya zo ya zauna tare da ni. Kuma abokina ne tun muna yara ai. A ya yanki fom? Wace jam'iyya? Awo, sai ya koma duk sirrin namu da muka warware muke tare da shi ya bata ya koma wata? A'a, ba a kan ai masa ko ba ko kusa ban ce ba. Ba shi ya yanki ya tunda ya yanka ya zo mu zuba mu nemi kujerar. Ai ni ne gwamna ko? To shi kenan. Amma da Allah akwai wani sako. Eh, a'a, a'a, tsaya ka, tsaya ka ji. Akwai sako, buɗe kunnen ka ji da kyau. Gaya masa zaki sarki ne. Eh, kawai, eh, kawai gaya masa haka. Ai duk wanda kaga zai maka wani shigantaka dai ga wani lalata sauransu, har kana da iko, kana da dama, gaya masa kawai zaki sarki ne, sai ka rabu da shi. Kawai ka gaya mashi kawai ka ce zaki sarki ne. Gaskiya ne. Oh, in an tashi ai akwai da sojojin da 'yan sandan da duk wani jami'an tsaro a hannun suke. A to, ai shi ne, a to, ai shi ne nake gaya maka. Ai gaskiya ne. Ai haka ne, gaskiya ne. To ba ko, a ai mashi kawai. Ka bashi da wannan kawai. Eh, eh, haka, eh, zaki sarki ne. Da yake, na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Ai, tashi mu. Ina zaune akan kujera kuma ka ja kujera za ka zauna ka. Dala ku ci. Da rashin hankali?
Bai kamata ba kai haka.
Tun da ka fi shi hankali, zauna kai. Zauna.
Zauna, sai ka kalle ni. Kai aka ce ka zauna, sai ka zauna kai, ba wai sai ka kalle ni ba.
To me sai ka ja magana kai?
Allah ya bada haƙuri, Daddy.
Abin da ya sa na kira ku, na yanke hukuncin zan tsaya ma takarar gwamna ta jihar
Gwamna, Daddy? Kai, gaskiya na farin ciki. Gwamnati da kanta. Yau aka ce mu ne da gwamnatin jihar na ai shikenan.
Saboda haka ina so ku bani haɗin kai. To, zuwa abokan ku, zuwa abokan arziki gaba ɗaya, tattaru a bani haɗin kai. In na samu nasara kuma kun samu nasara. Kun sani ne.
Ai Daddy, abu ne wannan wanda in muka yi kanmu muka yi ba.
Yawwa. Taimaka.
Insha Allah.
Bani goyon baya.
To Daddy, wani irin a taimaka ma kawai ba wani zai sai dai kawai muna da matsala ne da ita kasuwanci ko.
Amma shi magana da yake ma na politics ko? Daddy, shawara ne, ka san jam'iyyar da za ka shiga, ka shiga jam'iyya mai mutane. Sannan kuma bayan wannan kuɗi kawai, just bring out some cash, mu watsa wancan, mu watsa wancan. Then they will vote for you. Kowa zai sa ma ƙuri'a, Daddy. That's how it is.
Wannan ba matsala. Na san haka take kuma na san rules ɗin tafiya. Saboda haka za a fito da kar ka ji komai.
To sai wannan kuma da nake magana, muna buƙatar jari. Ko da miliyan 10 a ƙara mana.
Me?
A ƙara mana 10 miliyan.
Calculation ɗin da muka riƙe miliyan 100, ka manta da business ɗin su Brown su. Wallahi tallahi Daddy, miliyan 100. Kai nawa muka yi da Allah? Don't you know ne?
Ai kana ga kuɗi kullum miliyan 100, miliyan 100.
Da mutum kana jin ma zai fita harkar siyasa.
Kamar tashin
Ya ba komai da
To, abin da za a yi wannan mai sauƙi, musamman ka gani abu ne da kawai za a juya ne a samu kashi shi ko na magana abin da za a ji a kashe kawai. So to abin da za a yi, kai ka je ka same ni a ofis, ka gane ko? Sai ka anshi naka, kai kuma zo mu je gida ka samu sai ka ansa. Ya ce
To, amma ranka Daddy, ai ni ma zan iya zuba cash kuma saboda Allah Daddy shi kai sama da shi, amma shi yanzu ni ka ce sai gobe saboda
Ai saboda naira zan ba check zan baka, ka je banki ka anshi kuɗi. Shi ko yanzu zan ba shi dollars ne ya je ya canza, saboda na san ya fi ka hankali.
Ga kuɗin business, Daddy, sannan kuma ga mutanen da kashi za ka yi politics yanzu ma suka ƙara check ɗin nan ka zuba mun da yawa. After all, mu muna da mutane.
Ka zo office.
Dama ka ce ma. To Allah ya kara ranar da za mu yi magana abu. In ma baka ba mu dan Allah ba, yanzu ka fito da su dan siyasa. Whether they vote for you or they didn't vote for you, who cares? Kan ma su zaɓe ka. Ni all I want is your money, kuma zan samu kuɗin ka, Daddy.
Aminu, na jin ka.
Eh, to waɗannan motocin da ne guda 50, mun riga mun checking nasu, komai dai suna nan normal, ba abin da aka ciccire.
Ok, to daman abin da ya sa na ce ku duba ba wani abu ba ne. Akan samu matsala ta wani lokacin akan ruwa, wani lokacin za ga cewar sai ma sun shigo cikin Togo ko wani guri sai su ringa cire mana kaya anyhow. Kaga wata ba rediyo, mun sha samun wannan matsala. Kai zan tura in ce a je a samu.
Haka ne, mun yi checking dai, mun duba, komai suna nan intact, normal.
To alhamdulillah.
Sannan kuma kwamishina ya requesting yana son mota huɗu daga cikin waɗannan.
Ok, a wayannan da suka zo? Eh, daman kan mun yi magana da shi. Ka san wannan motocin gode ka gani da idan ka ba ta kasa da miliyan 5. Motoci na siya bana masu tsada saboda manyan mutane sun ba ni oda.
To, sannan kuma ga wannan shi kuma daga Government House ne, sun yi requesting ainihin motocin da suke so.
Ok, yes, na san da magana. Sai dai matsala mukan samu wani lokacin. Kaga yanzu kaya ne muke ɗauka mu ba su kai ta up and down nan akan magana kuɗi. Kaya ne za ka bayar da kuma a ce ma maybe sai bayan wata kaza ko a ce monthly za a ringa biyan ka. Amma ba ya za a yi haka ne ma yake, Allah ya sa mu dace. Wasu suke so guda 10, amma na ga muna da guda shida ko?
Eh, akwai guda shida.
To ba damuwa, abinda za a yi zan yi magana sai a ƙara kawo ragowar guda huɗu sai a ba su.
Sai a tura masu.
Eh, yanzu ka sa Aminu ka ce wanke wannan mota saboda injiniya zai zo ya ganta yanzu. Wannan Infiniti din.
Ok, sir.
A wanke ta.
Huta lafiya.
Ha, garkuwa ya dai?
Alhaji, lafiya lau.
Lafiya lau.
Na shiga ne shi Hajiya ta ce mun kana sama.
Wallahi yanzu ne ma fita zan yi. Zan je wajen mai martaba. Ka san su ne da talakawa. Sai ana kama kafa da su sannan za a samu talakawa.
Gaskiya ne, wannan ta yadda ni za a yi ta.
Allah ka san Allah garkuwa.
Saboda muhimmancin ta gaskiya.
Ya kamata mu tafi.
Eh, insha Allah.
Amma na ganka da
Yaron nan ne dama na zo in kawo shi.
To.
Yaya?
Ai da ganin kura za ta ci kare.
Wannan haka yake.
Eh.
Tabbas.
Ya sunansa?
Ai Siko kenan.
Siko. A ai mun taɓa harka da shi wannan.
Ya Alhaji.
Siko.
Ai ban taɓa tunanin za ka manta na. Saboda irin gwagwarmayar da muka yi ta siyasa tare da ku.
Ai ban manta ka ba. Ai da ganin ka na gane ka. Ai mun taɓa harka da shi wannan.
Yawwa.
Eh, kuma zai iya.
A yanzu za ka tuna baya wani gari da muka je wanda kowa ya gudu ya bani, Alhaji, ni ne kaɗai na tada garin.
Ta taɓa za ka ce.
La ilaha illallah.
Ai tare gari kenan ko kuma wani gari. Tabbas haka yake.
Eh, wannan kayi zaɓe ne.
Ƙwarai ma.
Kuma na ji daɗin wannan.
Gaskiya.
A Siko, akwai kwangila da zan baka. Kwangila ta siyasa wacce ba na son a samu matsala a cikin ta.
Ai ranka ya daɗe, ba ma samun matsala a aiki. Ba mu tare da
Haka nake so. Maganar zaɓe ce. Ko kuma a bari dai sai mun zauna ko?
To shi kenan.
Bari sai mun zauna. A Siko, wannan kwangila in ka ba mu haɗin kai, babu abin da za ka samu na dai rufin asiri.
Eh?
Eh.
Duk wani mai kusa da kai, billahi lazi sai ka fi shi.
Ya Alhaji.
Mu dai buƙatar mu ka ba mu haɗin kai, kuma duk abin da muka ce ka yi, ka je ka yi.
Godiya nake. Duk abin neman an samu a Alhaji.
Ka bi mu mota da ka bi mu mota yanzu, sai in baka miliyan 1. Ka je ka fara sayan mota ta gani ta
1 million. Na wani kenan.
Yana me ake 1 million? Me ake 1 million?
Yes.
Ai sai ka zo kana taka miliyan 1 da gaba.
Eh?
Kana ji ko garkuwa? Ai na ji daɗin Ni kuma haka nake so. Ka san harkar kasan nan ƙwarai, in baka nuna rashin mutunci ba, to ba za ka koyi ba. Musamman a siyasa.
Wannan haka yake, tabbas.
Saboda haka rashin mutunci ga kuɗi.
Kwarai, ga kuɗi.
Yawwa.
Gaskiya.
Sai ka taka duk wanda kake so. Sa takalmi na ƙarfe, taka duk wanda kake so.
Gaskiya ne wannan Alhaji. Wallahi bai da mutunci.
Ai haka nake so.
Da shi da yaran shi ai ba su da mutunci, domin yana da yara a cikin garin nan da ƙauyuka. Duk abin da muke so ya zai iya mu.
Zarata. Shi nake gaya maka. Wai kana magana wani wai wane ne zaki shine sarki a daji?
Eh.
To ai na nuna maka yanzu.
A yanzu kai Kwarai.
Ni giwa ne. Na take
Mai take zaki. Kwarai ƙwarai, na tabbata haka. Muke da nasara.
Ka ko mutane?
Kwarai.
Abin da suke ce mun?
Eh.
Bulldozer.
Bulldozer ba?
Eh.
Don ne Taka ka wuce.
Taka ka wuce. Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Ke dai wannan yarinya an yi me na cin tsayana. Ba na ce ki daina zuwa gidan nan ba?
Ina wuni, Daddy?
Eh, lafiya lau. Ya gajiya. Lafiya lau. To madalla. Kar ki ƙara zuwa gidan nan.
Ai haƙuri, Daddy, dama mun zo gaida Umma ne.
To shikenan. Ku hau sama. Allah ya miki albarka. To shine nake gaya maka.
Eh, ai in muka hukumar zaɓe ma za ta kawo mana matsala. Ai sai mu mutane mutane, sai mu mutane shi. Yawwa.
Ai wuta za mu tayar a Ranar zaɓen.
Wannan haka yake, sai mu sa a banka.
Gaba ɗaya garin nan za mu tada wuta.
Wanda yawa suke lalata mutane zaɓe.
Gani kowa ya sani suna goyon bayan su.
Suna son ƙwarai kuwa. Mun ba za mu yi da wannan ba. Tsakani da Allah. Ina.
Ba su sani ba kenan.
Ai za mu yi maganin su.
Ba su sani ba. Ai bulldozer za mu zama.
Kwarai.
Duk wanda ya tare gaban mu mun kaɗe shi.
Wannan haka yake. Tabbas.
Baka ji take na ba?
Kwarai kuwa.
Baka ji yadda suke faɗa ba? Sai bulldozer.
Kwarai. Ai dole ne ai.
Ka gane ko Aminu? Gaskiya wani abu na damuna a cikin zuciyata. Ka ga dai na farko dai mahaifinka ba suna yake ba, da tun farko shi ba wai son auren mu yake tsakanin ni da kai ba. Kawai na ga akwai wata matsala wanda tsanan da yake min zai iya dawowa kanka. Kawai ni gwara ka sauwaƙe, ba na son mahaifinka ya tsane ni saboda
Ai listen, mahaifin na riga na ce miki ba so na yake ba. Daman wai zancen ya tsane ki, ni dama ya riga ya tsane ni already. To amma abin da ki duba, shi ya fi son wannan yaron, dan farin yaron nan, saboda wai ya fi kama da shi. To kuma abin da baban bai duba ba ya gani da shi baban da shi yaron duk gaba ɗayan kika tattara su duk na fi su kyau. Shi wannan farin yaron ba sai dai side box ba. Ko ban fi shi ba, duba mijin naki dai sosai. That is it. So in ya tsane ni yayi wani abu, ai ba shi yake auren ki ba. You are my wife, ni ne zan kula da ke. Ko da zai tsana ba zan bar wannan tsanar ta zo kanki ba. Saboda Allah ya haƙuri mana.
Ni kawai in kaga da matsala kawai ni ka sauwaƙe min.
Ai ba zan iya ma sauwaƙe miki ba. I love my wife, ina son ki, babu yadda za a yi mu rabu. Ni yanzu abin da ke so ki yi ko ina do me a favor mana, ina dan murmushin nan naki, smile. That's my girl. Yanzu mu je town, let's spend town, right? Sannan kuma sai dan sai miki ice cream ki dan sha mu dan za gari ko. That's my madam.
Fauziya, lafiya? Ba lafiya? Me ke faruwa? Kina nufin ƙiyayyar da yake nuna ma Aminu shine zai shafe ki? Eh? To bari ki ji, za ki kashe aurenki? To bari in gaya miki. Ko da za ki kashe aurenki, ki ƙoƙari ki auri Ibrahim. Saboda kin ga ya fi son Ibrahim. Ko ta nan kya samu wani abu, kin ga baki da ɗa, baki da jika, baki da komai a cikin gidan nan. Kuma sanin kanki ne, kin san cewa mahaifin shi ɗan takarar wannan jihar ne da muke ciki. To ko da kin yi hakan, ko da asiri, ko da bin boka, ko da bin malamai, duk yanda za a yi, Za a yi sai ki auri Ibrahim don mu cimma burin. Hakan ya fi kyau. Ko me kenan za mu yi waya.
Hajiya.
Amma alaikum salam.
Ana kallo ne?
Rabe?
Na Hajiya.
Ina ka shiga ne? Na aika mai gadi kira min kai kuma ya ce min ka fita.
Eh wallahi Hajiya, mai da ya kare wa mota shine na fita shawo.
Daman neman ka nake.
To Hajiya.
Zauna. Kash. Kaka mun haka. Zauna a nan, zauna a nan, zauna a nan. Menene? Da Allah ka cika zauna a nan. Cika zauna. Ai yanzu kai ka wuce matsayin yaro a gidan nan ko? Tashi ka zauna.
Na zauna Hajiya.
Zauna kawai ba matsala. Ka san wani abu? Wallahi wani abu ne ɗaure min kai a cikin gidan nan. Ya hana ni sakat, ba na bacci. Abinci mai kyau ba na ci. Kai, ni dan Allah kai kanka za ka iya shaida ta. Kaga ina walwala yanzu a cikin gidan nan.
Ke ko Hajiya, zai da ke kina cikin gidan nan ke kadai. Ke kadai ke da gidan nan. Ke kadai ce a wajen mijinki. To me yasa da muke hankali ana ya ɗauki?
Ba za ka gane ba. Baban mijina baya suna, baya ƙaunata. Kai in ya ganni ma kamar ya ga baƙin maciji. Na rasa wannan me yasa.
Alhaji.
Wallahi dalilin haka ne ma har ya tsani mijina. Saboda ɗan tsanan da ya
Hajiya, ke ka san haka Alhajin?
Hawa. Ya ba zan san haka ba. Labarin zuciya a tambayi fuska.
Haka in ji Hausa.
Ka gane? To shi sa kawai na kawo shawara wa kaina in kashe auren in datse shi.
Jimmy?
Aure Ibrahim tunda ai shi yake so. Ko?
Haba Hajiya. Haba Hajiya. Sai dai ka ce ba musulmi ba Hausawa, ai addinin mu ko al'adar mu bai tanadi haka ba.
Me kake nufi?
Ki kashe aurenki da mijinki suna wa da ƙani uba ɗaya. Hajiya, ki je ki auri ɗan uwan, ki kashe aurenki da
Nan ka zo ka yi min wa'azi ne?
Ba haka nake nufi ba, amma
Ka zo ka yi min wa'azi ne ko menene?
Hajiya, ke kika kira ni. Ba ni na kawo kaina ba. Amma da na san wannan shawarar ce da ban zo ba. Saboda ni mu musulmi ne Hajiya, ya kamata a dinga.
To ni kuma kafirta ni. Yanzu abin da nake so da kai, tunda kai baka da mutunci. Wai har ni zan gida ka in baka sha in gaya maka matsalar da yake damu ni, amma ka za kana ce min Allah ya ce Annabi ya ce, ban sani ba ne?
Ba haka nake nufi ba Hajiya.
To ina son ka san wani abu.
Ba haka nake.
Ka tashi ka bar ni a gurin nan, na ga ka tashi ka fita daga gurin nan. Kai bari in gaya maka ma, tunda abin na ƙarshen mutunci ne, ka tattara kaya ka koma ƙauye can inda ka fito.
Hajiya, me ya zafi?
Can inda ka zo ka je ka.
Ni ya zafi haka Hajiya? Ayi haƙuri.
Ka fita ka ƙyale ni.
Ayi haƙuri. Ni ya zafi haka Hajiya? Ayi haƙuri.
Babu, fita.
Ayi haƙuri, ai bai kai haka.
Ka san? Wallahi ka fita ko in maka ihu. In kira maka 'yan sanda in ja maka sharrin da ba ka taɓa manta da ni ba a duniya.
Allah ba ta haƙuri.
Kai! Hannun ka maka shawara ka ce aka canza aka ce wani Allah ce Annabi ya ce, tun kafin a haife ka na sani. Kuma abin da na kudurta a zuciya na wallahi tallahi dan Allah sai ka Allah ya bani sa'a.
Madalla.
Ana zuwa gurin kuma kuna saukowa?
Wallahi za mu je wai mu gaida su Daddy ne. Kin san jiya Mommy ta dawo.
Kin san sun yi tafiya.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi tafiya. Ya komai da komai. Je ki canja kayan ki maza ki shirya ki zo mu tafi. Je ki, ai ba ma tafiyar za mu yi ba, kina ce mata za mu gaida Daddy bayan ki wanka ba ki bakin ya ado.
To ya kowa da kowa? Ya tafiya ce zai dawo yau gobe, gashi yau da
Amma mutan gidan ba dai matsala ko? Na ita za mu je mu gaida mutan gidan ne, sun da tafiya gashi ma kamar mun makara.
So komai lafiya dai ko?
Alhamdulillah Daddy, ba wani Wallahi komai lafiya, alhamdulillah.
Ya kasuwa? Alhamdulillah, haka nake so. Kwanan baya akwai wani hannun jari da na ga za a samu karuwa a cikinsa. Shi ne na so ka saya, sannan ka saya mata.
Gaskiya ne.
Saboda haka ake yi.
Gaskiya ne.
In yau ka sayi naka, gobe sai ka saya iyalinka. Saboda ba ka san gobe da za ta
Gaskiya ne.
Tana da nata, ko naka abin nan Sai na To haka ne.
Ta mata gaskiya ne. Gaskiya ne, Allah ya ƙara sa.
Amin, amin.
Allah ya ƙara taimaka. Na gode sosai. Amma Aminu ba ya tafi clearing wasu kaya, akwai kaya da suka tuwo jiya clearing.
Na ruwana da shi. Na ruwana da Aminu. Na tambaye ka Aminu? Na tambaye ka abin da yake ciki?
Afuwa da ake amin afuwa. Ya
Ba na son irin wannan.
Ya
Ba ruwanka da shi. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Su Hajiya duk lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Ya baban naki?
Lafiya ƙalau yake.
Kuma da ba ai kwana 2 ba mu haɗu ba gaskiya.
Ai shi ne.
Saboda da in zan yi tafiya mukan haɗu a airport. Amma kwana 2 nan bai mu haɗu ba. So ki gaishe shi kuma.
Tana nan ƙalau, shi na je na duba shi.
Ka je ka duba shi? To haka yake so. Shi ba kina jin daɗin zama da shi ko?
A'a, ba matsala Daddy, lafiya ƙalau.
Kar fa ki ɓoye mu.
A'a, ba matsala Daddy.
To shi ke. Abin da ake so aure kenan, zaman lafiya. A rufa juna asiri. Shi ne daɗin zaman aure. Ku rufa junan ku asiri a zauna lafiya. Ku ji Allah muku albarka.
Bari raka ta sama.
To.
An gaisa.
Akwai magana da nake so na in ka so ku sai mu.
To.
Aljani ɗan gurgusuru. Ce aljani ɗan mariri. Ka je ƙarshen bayan duniya. Da ko alƙawarin nan zai kai mu aljani ɗan dukusuru a cikin tekun Maliya. Ka ce mu aljani kushe ka kawo mana abin nan da wuri. Ina son yi amfani da shi yanzu yanzu. Saboda ina ganin saƙon nan ya taho. Kai! Dakata! Bi hankali, ga nan zaka taka shi. Ga nan kusa da kai, ga nan.
Assalamu alaikum.
Ba ma tare da salama, ba mu san aminci ba.
Boka, dama uwar ɗaki na ce ta aiko ni wajenka saboda na samu labarin ka a gari, aikin ka kamar yankan wuka yake.
Dakata! Na san abin da ke tafe da kai. Sa idon ka nan. Za mu yi mata aiki, amma akwai sharuɗa ƙwaya biyu. Ya zama dole ne idan muka furta su a yi amfani da su. Babu so a samu matsala. Idan aka samu matsala, za a fuskanci matsala.
Ba za a samu ba, boka.
Karbi nan! Kada ka ji tsoro. Za ta samu hayaƙi cikin tukunyar da abin da ta gani. Kada ta ji tsoro. Idan hayaƙin ya fara fita, karɓi wannan. Za ta sa ta rufe. Idan ta rufe shi, ta rufe zuciyar shi, duk abin da take so za ta samu. Sannan sharaɗi na biyu, ya zama dole ne ta samu wani ta yi fasikanci da shi. Ba mu so a samu matsala. Idan aka samu matsala, za a fuskanci matsala. Sannan kuma gudunmuwarmu, za a kawo kitsan ɗan autan ƙuda tare da wanda bai buɗe ido ba, tare da antar sauro, sannan da casbin ruwa guda 119.
Ya za a same su, boka?
Ba aikin ku ba ne, ba ku isa ku samo ba. Wannan ba aikin bil'adama ba ne.
Godiya muke, boka.
Ba godiya a nan, ba ma tare da salama, ba mu san aminci ba. Tashi ka bani wuri, wuce! Sai na daidaita mu bil'adama zama, saboda na kun cika taurin kai.
Hello, Fauziya. Akan maganar da muka yi da ke? Kin yi ma ɗaya daga cikin yaranki magana ya ce ba zai taimaka miki ba? To dama ne a cikin yarana akwai wanda ne wa magana. Eh, na ma tura shi gurin bokan, kuma bokan ya ba da wani magani. To amma maganin fa ya kafa sharuɗa akai, kuma dole sai an bi sharuɗan da ya kafa. Idan ba haka ba za a samu matsala akai. Eh, shi yaron shi zai aiwatar da abin da kanshi. Eh, idan ba a bi sharuɗan ba gaskiya za a samu matsala. Eh, yauwa, ai ni na san ba ki min gaddama akan abin da na ce miki. Yauwa, na gode. Sai na ji wayanki.
Daga yau na rufe zuciyar Ibrahim da soyayyar Maryam.